Daga cikin irin kiraye-kiraye da malamai suka dinga yi, wanda alhamdulillahi an ji muryoyin malamai daga ɓarayi kala, wato ɓangarori daban-daban na wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman abin da ya shafi ɓangaren yammacin, wato nan ɓangaren arewa. To yanayin da ake ciki na rashin tsaro a cikin wannan ƙasa tamu, alhamdulillahi malamai sun ta kira ga su wayanda suke 'yan ta'addan nan da cewa da Allah su yi haƙuri, a jajirce, a yi haƙuri, a dawo a tuba zuwa ga Allah. Saboda haka wannan kira babu shakka ya yi fa'ida, musamman ta inda aka dinga kira. Dama haka Allah ya ce, "Udu ila sabil rabbika bil hikima wal mau'izatil hasana." Lokacin da za a yi kira, a yi kira da hikima da wa'azi wanda yake kyakkyawa. Alhamdulillah, wasu daga cikin su sun karɓi wannan wa'azi, tunda a satin da ya huce mun ji labarin Dogo Gide cewar shi ma ya tuba har ya sauke, ya ajiye makamansa. To babu shakka wannan babban abin alfahari ne kuma abin farin ciki ne cewar an samu nasara a cikin wannan tafiya. Saboda haka bisa wannan nake ƙara jan hankali ga sauran gwamnoni, musamman na arewa, musamman da abubuwan da mu ya fi cuta, ɓangarorin mu ya fi cuta, cewa a jajirce a sake mai da hankali wajen kiran su wayannan 'yan ta'adda da yanayi same su, a kirawo su, a sake wa'azantar da su, a kuma zauna da su zauren sulhu don a samu daidaituwar lamura yadda ya kamata. Alhamdulillahi, mun ji wani labari mai farin ciki, misali daga wajen gwamnan wato Jigawa, wanda shi ma ya yi jawabin cewar a wannan sulhu da aka yi, zaman sulhu da aka yi da su 'yan wato fashin dajin nan, an samu nasarar ƙaruwa arziki musamman a cikin wannan gari. To saboda haka wannan babban alfahari ne wanda ya kamata duk wani mumini na ƙwarai ya alfahari da shi, kai duk wanda yake cikin arewacin Najeriya, kai duk wanda yake cikin Najeriya ma, in dai har mutum ne mai son zaman lafiya ga al'umma, to wajibi ya alfahari da wannan kuma ya farin ciki da shi. Kuma muna kira ga sauran gwamnoni da sauran su wayannan wayanda ba su tuba ba daga cikin 'yan ta'addan nan, su tsoron Allah, a samu a daidaita don a samu rage zubar jinin nan, a samu daidaituwar lamura. Kowa dai yana ji yana gani, wannan rashin kwanciyar hankali ya hana mu, ya hana wasu daga cikin mu wato yin abin da ya shafi noma a cikin, wato abin da ya shafi noma, saboda me? Kowa yana jin tsoron kada ya fita a je a kama shi. To amma in an samu daidaituwar lamari, sai ga abubuwa irin wannan sun samu daidaituwa, an samu abubuwa sun kyau, an samu arziki ya wadatu cikin al'umma. Kuma kowa ya sani halin da muke ciki a ƙasar nan tamu, musamman duk wani talaka yana ji a jikinsa. Yadda za a ce yau naira 5,000 ko 10,000 ba ta ishe ka a cikin gidanka ba a rana guda. To kuma sannan kai gashi ba ƙara maka albashi aka yi ba idan mai ɗaukan albashin ne, idan kuma wanda ba ma ɗaukan albashin ne, ba ma a lissafin sa cikin lissafi. To wannan yana nuna mana cewa babu shakka akwai inhiyari cikin tafiyan mu. Saboda haka lalle ne yan uwa mu sake kulawa, jagorori su tsoron Allah. Kullum muna yawan faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa ya Ubangiji, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya tausa musu, to Allah ya kama tausayi cikin al'amarinsa. To saboda haka muna kira ga jagorori da wanda abubuwan suke hannunsu su san yadda za su yi wajen yadda za a samu sauƙi, talaka ya samu wato ma ya suddun ramaka a cikin rayuwarsa. Amma babu shakka kowa ya sani yawan mace-mace da ake yi, wallahi galibinsa bai wuce wannan yanayin da aka samu aka sa mutane cikin kunci da tashin hankali ba. Muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita a albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan kira da aka yi da musamman malamai daga kowane ɓangare suke ta kira kan cewa a samu daidaituwa, a sami kiran su wayannan wato 'yan fashin daji, a zauna da su, wanda aka ga zai samu, za a samu sulhu da shi fa nima, wanda kuma ba za a samu sulhu da shi ba, a yaƙe shi, a fito a nuna masa, tunda ba hukuma ce ta ƙarfin wasa. Wannan mu shine kiran mu, kuma muna fatan Allah ya sa a samu daidaituwar lamura a ƙasar mu ta dawo da arzikin ta fiye da yadda take da, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana ta farko kenan.